Assalamu alaikum jama'a. A wannan bidiyon ne yau zan nuna muku yadda za ka yi verifying ɗin Luno wallet ɗinka zuwa level 2. Idan kuna biye da ni a baya, na yi bidiyo yadda na nuna yadda za ka je level 1 a Luno ta hanyar sa bayananka, bankinka da kuma BVN ɗinka. To in sun yi verifying ɗinka a nan, kana level 1, za ka iya transaction, amma is limited, 200,000 ne maximum a wata. To in kana so ka je level 2, dole sai ka akwai buƙatar akwai ID naka da za ka saka. Farko in ka shiga cikin Luno ɗinka, ga interface na Luno. So za ka shiga menu, sai ka shiga settings. Daga ƙasa ga level verification level, level 1, sai ka shiga wajen level ɗin. To wannan su ne to do list ɗin. Farko za ka ɗau hoto na ID ɗinka, sannan na biyu ka ɗau selfie na fuskarka, so we can match your face to your ID document, domin a tabbatar cewa wannan hoton da yake jikin ID card ɗin yayi daidai da fuskarka. Sannan na uku, submit, will review your photos and email your result within 2 business days. Shine bayan ka yi hakan, abin da suka ce ka yi, sai ka tura. Cikin kwana 2 za su verifying ɗinka in sun ga bayanan yayi daidai da abin da ka saka. To farko bari zan ɗau hoto na ID, sai ka shiga wajen let's go. To ga ID guda guda kala wajen uku zuwa huɗu da suka ce a saka. Farko ID card, in dai identity card ne, shi gaba da baya ake sakawa. Sannan abu na biyu driver's license, shi gaba kawai. Sannan passport, international passport, shi ma gaba kawai. Sannan other document, wannan sai ka shiga zaka ga wani irin document ne ake buƙata. To preferably wa'annan guda ukun dai, ko ID card ko driver's license ko kuma international passport. To ina da international passport, zan shiga passport. To ga option guda biyu: take a photo, in hoton yana kusa da kai zaka ɗauka kenan ta kamarar jikin application, ko kuma upload a file. Shi upload a file, in kana da hoton already ka ɗauka a file ɗinka. To ina da hoton na ɗauka a file ɗina, zan shiga upload file. To wannan cikin files ɗina kenan, hoton yana cikin drive ɗina. To ga hoton nan da zan saka na international passport nawa. To ga shi nan na zan yi uploading ɗin shi. To ga shi nan yanzu na saka ID card. Sai to do list na biyu shine zan ɗau selfie domin su ga hoton da zan ɗauka na selfie yayi daidai da wannan hoton na jikin ID card. Let's go. Ga su nan sun ba da umarni, suka ce make sure your face is in focus and in the middle of the oval. So ka tabbatar cewa fuskarka ta fito kuma sannan tana tsakiyar wannan cycle da za su bayar. To take a photo, bari in gwada. Allow camera access, yes, ka taɓa. To gashi nan na ɗau hoto na selfie nawa. To abu na gaba shine submit. To gashi nan sun ce thanks, we are reviewing your documents and will email your result within 2 business days. Suna nan suna tantance abin da na tura musu, sannan za su yi bin saƙo na email cikin kwana 2. In har sun yi verifying ɗin shi, zuwa an jima ma za su iya turo min saƙo kan cewa to wannan bayanan da na bayar sun yi daidai, sun karɓe su. Wannan shine inda ake verifying to level 2. Abin da ya rage yanzu, za mu yi verifying level 3 insha Allah. Ku biyo mu a bidiyo na gaba. Sai an jima.